Hi and welcome back. Yau za mu yi magana akan how to tell time, ma'ana yadda zan ce ƙarfe kaza, ƙarfe kaza, ƙarfe kaza da minti kaza, for example. So first of all, kun ga muna da hour hand, shine na ƙarfe 1, ƙarfe 2, ƙarfe 3, wannan shine hour hand. Sannan wannan minute hand, da minti kaza, da minti kaza, da minti kaza. Sannan kun ga wannan second hand, ƙarfe 1 da minti 5 da saƙon kaza. So kun ga ga hannayen sunayensu, muna da hour hand, muna da minute hand, sannan muna da second hand. Sai da haka let's get started. Kun ga nan muna da 6 o'clock, 6 o'clock, ƙarfe 6 kenan. Nan 6:05, 6:05, 6 da minti 5. Kun ga 5 past 6. Wannan abin da nake nufi da wannan launin kalan, ina nufin British kenan. 5 past 6, wanda ma'anar shida ita ma ma'anar ita ce 6 da minti 5. Shi kuma wannan launin da yake different da na can sama green, ina nufin American kenan. So 5 after 6, wanda shi ma ma'anar 6 da minti 5. Kun ga 6:05, 5 past 6, 5 after 6. Kun ga 6:10, 6:10, 6 da minti 10. Kun ga British kenan, 10 past 6, 10 past 6, wanda shi ma ma'anar ita ce 6 da minti 10. Kun ga nan 10 after 6, 10 after 6, shi ma American kenan, shi ma ma'anar 6 da minti 10. So kun ga 6 da minti 10, 6:10, 10 past 6, 10 after 6. Kun ga nan muna da 6:15, ma'ana 6 da minti 15. Kun ga a quarter past 6, wanda ita ma ma'anar ita ce 6 da minti 15. So kun ga nan British kenan. Kun ga a quarter after 6, a quarter after 6, American kenan, 6 da minti 15. So kun ga 6 da minti 15 mun samu 6:15, a quarter past 6, a quarter after 6. Mutum zai bambance British da American. Nan 6:20, 6:20, 6 da minti 20. Kun ga 20 past 6, wanda shi ma ma'anar 6 da minti 20, British kenan. Sannan kun ga 20 after 6, American kenan, shi ma ma'anar 6 da minti 20. So 6 da minti 20, 6:20, 20 past 6, 20 after 6. Kun ga nan muna da 6:25, 6:25. Kun ga nan British 25 past 6, wanda shi ma ma'anar 6:25. 25 after 6 American kenan, shi ma ma'anar 6:25. So 6:25, 6:25, 25 past 6, 25 after 6. Kun ga nan 6:30, 6:30, wannan ma'anar 6:30 kenan. So kun ga British half past 6, kun ga shi ma ma'anar 6:30. Kun ga nan American half after 6, shi ma ma'anar 6:30. So 6:30 kun ga 6:30, half past 6, half after 6. So kun ga ƙarfe 6, 6 o'clock, 6:05, 6:05, 5 past 6, 5 after 6, 6:10, 6:10, 10 past 6, 10 after 6, 10 after 6, 6:15, 6:15, a quarter past 6, a quarter after 6, 6:20, 6:20, 20 past 6, 20 after 6, 6:25, 6:25, 25 past 6, 25 after 6, 6:30, 6:30, half past 6, half after 6. So mutum sai ya tuna ya bambance, ya ringa tuna past da kuma after. So let's move on. And here abin da muke da shi shine 5:35, 5:35 da minti 35 kenan. Kun ga nan British 25 to 6, 25 to 6, ma'ana za ka fahimci cewa shida saura minti 25. Duk ma'anar ɗaya ce 5, 5:35, 5:35 da minti 35. Ai saura minti 25 kenan shida. Kun ga nan American kenan 25 to 6, ko za ka ji 25 of 6. Kun ga nan we've got 5:40, 5:40 kenan. Kun ga nan 20 to 6. Kun ga za ka fahimci cewa shida saura minti 20, wanda ma'ana ita ce 5:40. Kun ga na American 20 to 6, ko kuma za ka ji 20 of 6. Ga nan we've got 5:45, ma'ana 5:45. Kun ga nan a quarter to 6, ma'ana shida saura kwata, wanda shine ma'ana, duk ma'ana ce 5:45. A quarter to 6, a quarter of 6. Nan muna da 5:50, 5:50. Kun ga nan 10 to 6, ma'ana shida saura minti 10, wanda ita ce ma'anar 5:50. Kun ga 10 to 6, 10 of 6.
Nan muna da 5:55, 5:55. 5 to 6. Ga biyar, 5 to 6, shida saura minti biyar. Kun ga 5 to 6, 5 of 6, shida saura minti biyar. So it is not difficult. 5:35, 25 to 6, 25 to 6, 25 of 6. 5:40, 20 to 6, 20 to 6, 20 of 6. 5:45, a quarter to 6, a quarter to 6, a quarter of 6. 5:50, 10 to 6, 10 to 6, 10 of 6. 5:55, 5 to 6, 5 to 6, 5 of 6. Not difficult, right? So that's it for now. I hope you understood it. Haka kuma nake cewa until next time.